Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan sabon shiri namu. A wannan bidiyo insha Allahu za mu yi bayani akan yadda ake ainihin haɗin ƙwatai, musamman ga matan da suke fama da matsala na bushewar gaba, a rashin ni'ima. Ka ga mace ba ta da ni'ima, tana fama da bushewar gaba, ta sha magani, ta sha magani, amma har zuwa wannan lokacin dai tana fama da wannan lalura ɗin. So insha Allahu yau za mu ba da wannan haɗi ɗin fi sabilillahi ga 'yan uwa mata. In dai matsala kike fama da ita ta bushewar gaba, to ki jabar yin amfani da wannan haɗi, insha Allahu za ki samu sauƙi akan wannan lalura take damunki. Sai dai kafin mu shiga cikin shirin, da Allah idan yau ka fara ziyartar wannan channel tamu mai albarka, to da Allah ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar nan domin ci gaba da ainihin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sannan wannan bidiyo ɗin, da Allah a daure a yi liking, a yi sharing ma sauran 'yan uwa, domin sauran 'yan uwa su ma su amfana da takaitattun bayanan da ainihin muke gabatarwa a koda yaushe. Sannan kafin mu shiga cikin shirin, akwai mutane da yawa inda suke tambaya na akan a group namu wanda muke gabatar da shirye-shirye da amsa tambayoyi da dai sauran waɗansu abubuwa wanda maybe ba ma yin bidiyo ɗinsu, kawai mukan sa bayani ne a ciki. To insha Allahu zan ajiye muku link na ainihin shi wannan group ɗin, ga wanda suke buƙata za su iya bi ta wannan link ɗin sai su je su ainihin yi joining insha Allahu. So kamar yadda na faɗa ta ce insha Allahu zan yi bayani akan haɗin ƙwatai. Da yawa waɗansu ma ba su san me ake nufi da ƙwatai ba, waɗansu kuma sun sani, sannan waɗansu sun san yadda ake ma amfani da shi, waɗansu kuma ba su sani ba. To insha Allahu za mu ba da wannan haɗi ɗin ga matan da suke fama da bushewar gaba, ƙarancin ni'ima. Duk yadda kika kai ga bushewa, inda za ki amfani da wannan, to insha Allahu za ki samu sauƙi, za ki warke da yardar Allah. Abubuwan da ake buƙata gurin wannan haɗi su ne kamar haka, zan lissafa. Abu na farko, ana buƙatar a samu dabino, normal dabino dai wanda kuka sani muna amfani da shi yau da gobe, shi ake buƙatar a samu. Sannan abu na biyu, ana buƙatar a samu kwakwa. Sannan abu na ainihin uku, ana buƙatar a samu madara. Madarar nan ko ta ruwa ko ta gari, duk wanda kika samu za ta yi. Sai abu na huɗu, ana buƙatar a samu zuma. Sai abu na biyar shi kuma ana buƙatar a samu ƙwatai. Shi kansa wato ƙwatai ɗin. So waɗannan kayayyaki da na lissafa za ki same su daidai adadi. Idan kina da fridge za ki iya yin shi da yawa ki ajiye kina dinga sha, ba abin da zai yi. Idan kuma ba ki da fridge, to za ki iya ainihin dinga yin wanda kawai za ki sha na yini ɗaya. Eh, za ki iya sha na yini ɗaya. Yanda ake shi ne, bayan kin samu waɗannan kayayyaki da na lissafa, dabinonki da kwakwanki, za ki wanke ki gyara shi. Idan kika gyara shi ma ƙwatai ɗin, idan kika je kasuwa kika siyo shi, shi ma za ki wanke shi ki gyara shi. Idan kika ainihin gyara shi, sai ki ainihin haɗa kayayyaki ɗin duka a guri ɗaya, da dabino, da kwakwa, da zuma, da ainihin madara, da ƙwatai ɗin, sai ki ainihin zuba su a blender. Idan kika zuba su a blender, sai ki kawo ruwanki sai ki zuba. Idan kika kawo ruwanki sai ki zuba a cikin blender nan, sai ki ainihin blending nasu gaba ɗaya. So idan kika yi blending nasu gaba ɗaya, sai ki kawo kofinki sai ki ainihin zuba. So wannan haɗin za ki sha shi da safe da kuma yamma. At least in so samu ne ki yi ainihin amfani da wannan haɗi na tsawon sati ɗaya zuwa sati 2. Domin wannan haɗi ne mai kyau ƙwarai da gaske, yana ƙara wa mace ni'ima, sannan yana magance mata matsala ta bushewar gaba. So za ki iya yin amfani da shi tsawon lokaci ba ki da matsala. Amma a taƙaice dai, a daidai abin da ake buƙata shine ki daure ki amfani da shi na tsawon sati 1 zuwa 2. Amma ko da a ce kin yi amfani da shi fin wannan lokaci ɗin, to insha Allahu ba abin da zai miki, ba za ki ma ki samu matsala ba. So wannan shine a taƙaice bayanin da muka kawo muku. Saboda haka idan wannan bidiyo ya burge ku, da Allah ku daure ku yi liking, ku share ma sauran 'yan uwa domin su ma su amfana da wannan taƙaitaccen bayani da muke kawowa a koda yaushe. Mun gode sosai da ainihin kasancewa da mu.